Assalamu alaikum, sunana Ammi. Ina farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Yaro da Sha'awa, kashi na 16. Kan ruwan cikin shi ya ɗaura ta, sannan ya sa hannu duk bibiyun ya rungume ta tare da sauke ajiyar zuciya. A ran shi yake mamakin kowace irin mace ce da 'yar kowace irin mace da irin halittarta. Khadija da ake ganin cewa bazawara ce, sannan ita ya dace ta maƙale mai a matsayinta na ta saba da ɗa namiji, ta saba da maza, amma sai saɓanin haka. Ido ya kuma lumshewa, a fili yake gano fuskarta yadda take razana da firgita, tana mai zub da ƙwalla idan ya matso ta, ya matso kusa da ita, wanda har yau ta kasa maida mai martani ko da ɗaya daga cikin irin salon da yake mata. Cikin tunani yake tuno ko dai bata da lafiya ne, ko shine dalilin da yasa ake sakinta, ko dai ita haka Allah ya yi ta bata da buƙatar ko shauƙi. Cikin tafiyar duniya tunanin Khadija ya ji wani irin salon da Abida ke mai wanda gaba ɗaya ya ji ta. Jikinta sai rawa yake, maƙale shi tai cikin shauƙi. A saɓule ya bi ta da ido, rigar jikin shi ta riƙa ɓalle-ɓalle. Sannan a hankali ta shige jikinsa tare da rungume shi tana mai da numfashi. Shi kan Muhammad mamaki yake matuƙa, wato ɗan adam kowa da buƙatarsa. Tsoro ta bashi, a ganin shi dole budurwa kam ta cika da tsoro ƙirjin namiji. Haka kuma kunya tana hana wani zubar ajin shi, wai wannan wayewa ne ko rashin kunya? Zamewa ya ɗan yi sannan ya kwantar da ita a kan filo, shi kuwa ya sauka daga kan gadon. Ya riƙe filon da nufin zai koma kan kafet ya kwanta. Kawai sai ya ji ta rungumo shi, ta kwanta a kan bayan shi cikin raɗa ta ce, "Me yasa kake guduna? Ni fa matarka ce, kai mijina ne. Kan me za ka hana ni jin ɗumin jikin mijina, ko haƙƙina kake shirin danne min? Ka kuwa san Allah yana ganin ka duk rashin adalcin da kake shirin gwada min?" Bai kula ta ba sai shiru da ya yi yana jin yadda ta haɗe ƙirjinta da bayan shi tana wani goga mai breast ɗinta. Ya sa hannu tana murza bayan shi, abin ma tsoro ya bashi. Anya wannan bata san ɗa namiji ba kuwa? Yana cikin tunani ya ji tana cewa, "Me take da shi wanda ban da shi? Da me ta fi ni? Sannan ita koyaushe kana maƙale da ita." Cikin fushi ya juyo ya rura mota. Cikin faɗa da tsiwa da masifa ya ce, "Wai ke don Allah bai ki da haƙuri ne? Eh, ina dalili kin bi kin takura ni. Sannan da kike cewa kina da abin, ina abin yake? Me kike da shi? Irin na matar da nake so, me zan yi da ramarki? Kina nan ko ƙirjin kirki baki da shi. Bai gama fitarwa ba sai jarabar tsiya da son maza. Ina dalili? Ki ta biyo ni har ɗaki don naci, ni da kike gani ban cika son ki ba, kuma bana son ki, bana son na raɓe ki. Me zan samu a gare ki? Yarinya da ke ƙarama. Sai fitinar tsiya, jarababbiya kawai." Tunda ya fara surfa masifa ta yi shiru tana jin yadda ya matse breast ɗin nata. Cikin takaici ta saki kuka tare da kife kanta. Shi kam saukewa ya yi ya share ta, don wallahi sam bai son mace mara aji. A ce mace ta maida kanta tamkar ita ce namijin, wai a dole wai wayewa ce ko soyayya. Ita kuma kuka ta riƙa yi tana tausaya wa kanta, don Allah ne ya jarabci zuciyarta da son Muhammad, ba yin kanta ba ne, son shi ne da sha'awarsa ke tsumata. Shi ko jin za ta matsa mai da kuka, gashi ta zo tana mai fitina, so kawai yake ya ji shi jikin Khadijarsa.
Cikin sarƙewar voice ya miƙe tare da kamo hannunta ya tsaida ta, ya gyara mata rigarta, ya ja hannunta a fi har zuwa bakin ƙofar falon Mami. Cikin nuna ta da yatsa ya ce, "Daga yau kar ki kuma zuwa min ɗaki, ban buƙatar komai daga gare ki, tunda dama an gaya miki ba za ki tare ba sai an gama karatu. Don haka ki kiyaye, wallahi kika kuskura kika sake zuwa kika zo kika matsa min zan ɓaɓɓalla ki, aikin banza, yarinya ƙarama kamar mayya." Sannan ya tura ta ciki ya kuma jawo ƙofar ya rufe. Kan kujera ta faɗa kawai ta saki kuka, shi ko yana komawa barci ya gagara, ba abin da yake bege sai jikin Khadin shi. Gaba ɗaya ya kasa kwanciya, a dole ya fito saɗaf-saɗaf ya nufi ɗaki cikin ɗakin cikin gida. Ita kuwa Abida kukanta ne ya jawo hankalin Mami. A ruɗe ta fito falo, bakinta har yana rawa, ta ce, "Ke Abida, me ya miki? Ki yi shiru ki gaya min me ya aikata miki." Cikin kuka ta yashe kaf abin da yake mata ta gaya wa Mami. Ai ko Mami ta cika fam ta feshe kawai ta ce, "Lallai zai zo ya same ni." Sai rawa yake akan waccan banzan mata. Ta kasa magana. Tana cikin haka ne ta hango inuwarsa yana giftawa. Cikin hasala ta buɗe ƙofar ta fita a fusace. "Kai, zo nan shanyayye bi ta zaizai." Yana zuwa ya buɗe baki zai magana kenan ta kifa mai wani wawan mari. Dafe kuncinsa ya cikin tsoro da razana. Lokaci ɗaya cikin zafi ya kuma jin ta cikin kaushin murya ta ce, "Wallahi ka iso ni ka ƙure ni, na rantse da Allah sai ka saki Khadija daga yanzu nan zuwa wayewar gari, wallahi sai ka sake ta, ba dai ka a kanta kake tozarta 'yar uwarka ba." Shi kan Muhammad kai ya riƙa juyawa tare da runtse ido ya ce, "Ki yi haƙuri Mami, wallahi ni ba abin da Abida na mata. Mami, wallahi Khadija kan bata da laifin komai a wannan abin." Cikin faɗa ta ce, "Yanzu da ka kore ta ka ci zarafinta, uwar me za ka je ka yi a ɗakin can?" Cikin sanyin da inda inda ya ce, "Dama iPhone ɗina ce zan ɗauko." Cikin tsawa ta ce, "Ji gaba ɗaya sun susuta ka, sun maida ka maƙaryaci, wai iPhone ɗinka za ka ɗauko. Wannan kuma menene a hannunka?" A hankali ya ce, "A'a, ɗayan iPhone ɗin." Mari ta sake zuba mai, sannan cikin ba da umarni ta ce, Mu kasance a kashi na 17.